حرف العلي. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku. Insha Allah rabbi, kai tsaye yau muna da bako wanda za mu tattauna da shi a wannan ainihin wato gidan TV namu. Insha Allah rabbi, wanda za mu tattauna da shi ɗin nan shahararren zakiri ne kuma sha'iri masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine a Sayyidi Dogo Zakiru da ke garin Jalingo. Shine ya bakunce mu a wannan gidan TV namu kai tsaye. A Sayyidi Malam Dogo Zakiru, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ma na wannan gidan TV Tukurma TV mai albarka. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na wajen mu da kuma na cikin mu. A barkan mu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu, masu sauraron mu, wannan shine a Sayyidi Dogo Zakiru, masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A Sayyidi Dogo Zakiru, barka da shigowa wannan zauren taro namu.
Na'am, akarama. Barka ne.
Masha Allah. So ganin cewa yanzu Allah ya kawo mu wannan lokaci na watan Maulidi, shine mun ga dace mu neme ka domin mu tattauna da kai, mu ji yaya za a ƙara zaburar da masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan tafiya.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shine dalilin da yasa muka gayyato ka domin ka ƙara wa sauran masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙwarin gwiwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
So sai kuma sai tambayoyi wanda ba za a rasa ba, ɗaya zuwa biyu ko uku hakan nan dai.
Na'am. Na'am, lalle akarama.
Insha Allah rabbi, da fara dai abin da muke so za mu ma tambaya kai shine dangane da abin da shafi kasida yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ganin cewa wannan shine layin da ka ɗauka sosai kuma ka riƙe shi ka'in da na'in.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
To don haka muke so mu ɗan yi ma wasu tambayoyi kaɗan a cikin wa'annan harkoki na kasida ne.
Na'am.
A tambayar mu na farko, insha Allah rabbi, za mu yi shi ne akan menene ainihin makasudin kai da ya ɗauke ka ka fara harka na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shin akwai wani wanda ya shawarce ka ne, ko kuma dai kai din ne ka ya dace ka kama wannan harka ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ganin wani wa'ansu masu yin irin wannan harkar ne sa kai ma ka faɗa ciki, ko kuma kawai ka tsinci kanka a cikin wannan harka ne? Wannan ita ce tambaya ta mu ta farko insha Allah rabbi.
A akar makalla jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa. Lalle na ji wannan tambaya. To wannan tambaya dai ni kaina ni ma na ce nakan iya yi wa kaina cewa fa daga lokacin da lamari ya fara yin lamari a cikin zamanin Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zuwa yanzu, to sai ina tunanin to ni ma kaina ina yi wa kaina wannan tambayar, saboda wannan tambayar tana daure min kai ni kaina da kaina.
Na'am.
Wanda zan ce dama shi wa Allah ka ce ya ce a cikin Alƙur'ani wa ma tasha'una illa in sha Allah rabbul alamin, ba abin da kake so za ka aiwatar ba sai shi abin da yake so. To gaskiya ne zan ce akwai jagorori wanda na kalla masu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka ƙara kwaɗaita min wannan abin, na ji cewa su ma ai wa'annan masu yawan din mazaje ne kamata. To me zai hana ni ma barin tashi da yabi fiye annabawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda aka yi duniya da lahira domin sa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To daga nan na fara ɗansa irin wa'annan abubuwan a cikin zuciyata, kuma dama cewa mu mun tashi a gida ne na masoya Annabi Muhammadu, gida ne don kakana ma almajirin Shehu Jibril ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Mun tashi a gida ne masoya Annabi Muhammadu. To kuma da lamarin kasida ya zo fara shigowa muka ji kawai fa eh lalle ba abin da muke so illa mu yabi Maulana Rasulullah.
Na'am.
To daga wani lokacin muka tsinda makafa ana tare can tare nan tare can tare nan har izuwa Allah ya kawo mu wannan lokaci.
Kamar yadda ka faɗa aka mukalla Dogo Zakiru, daga fara kasidunka zuwa yanzu akalla za a samu kasida kamar guda nawa wanda ka yi? Kuma sannan daga lokacin da ka fara wannan harka na kasida na yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin kana rubutawa ne ko kuma kana da wani jagora wanda yake rubuta ma domin ya dora ka kan hanya, ko kuma dai Allah ya baka basira wanda da kanka kake tsara kasida ta yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine tambayar da muke so.
A akar makalla barka da warhaka. Na ji daɗin wannan tambaya da kai min, wanda cewa kuma dukkanin wani sha'iri mawaƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da aka zo masa tambayoyi wannan sa daga cikin tambayoyin da take taɓa masa inda yake masa ciwo ko kuma inda yake masa susa, wato take kaikaya masa.
Insha Allah.
Dan daɗin wannan tambaya gaskiya.
To alhamdulillah.
Na fara yabon Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da daɗewa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan tun ina ɗan ƙarami ina makaratu a makaranta na fara yabon manzon Allah, amma na a lokacin da samu yanayin yanda za a yi na je na yi kasida ma ban samu ba.
Na'am.
Sai kuma nakan rubuta suna ajiye su a cikin littattafa na da su da shauransu tun da dadewa, tun ma lokacin ban san ma wasu ƙa'idodi wasu dokoki ne ban annabi ba, amma dai ni ina yi.
Allahu akbar. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To sai zama da wa'annan lokacin da na yi wa'annan karatuttuka da su da shauransu, da ke na yi karatuttuka na a Gombe ne cikin Tudun Wada, makarantar Malam Muhammadu Basakkwaci, Allah ya ƙara masa yarda da karama a gare shi.
Na'am. Ikon Allahumma amin.
Shi ne shehin da na fara zama a makarantarsa na farko Islamiyya, muka ta karatu zuwa wannan lokacin da kuma karatun boko duka mun har na ɗauki tsawon lokaci a wannan lokacin.
Na'am.
To ban samu ne na fara ba.
Na'am.
To har sai lokacin da na ɗan kammala karatun wannan karatun ne daidai wannan lokacin na zo ni na fara, sai kuma na fara binciken to ina zan samu studio ne ma na fara buga kasidar kamar yadda kowa yake yi. Wani abokina ne min jagoranci, na fara zuwa na fara.
Na'am.
Ba na mantawa kasidar da na fara yi ta farko a duniya wanda cewa mutane suna min laƙabi da wannan kasidar, kasidar Shehu Ibrahim ce.
Allah ta'ala.
Kasidar Shehu Ibrahim na fara yi a duniya.
Na'am.
Kuma lokacin da fara kasidar Shehu Ibrahim na ɗan samu challenge ɗin mutane, saboda wai me yasa ba zan fara da kasidar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, ko kuma tana na faɗi muku ta wacce sai in fara da kasidar Shehu Ibrahim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na ce eh to ai kai wani lamarin kasida na da wani abu, duk kasidar da ta zo ma ita za a kai. Shehu Ibrahim masoyin wa Shehu Ibrahim masoyin manzon Allah ne. Mun ga Shehu Ibrahim da manzon Allah ne, shi yasa mu muke son sa.
Sallallahu alaihi.
Sannan kuma Shehu Ibrahim shine ƙofar saduwa ta Annabi Muhammadu a daidai wannan zamani. Domin sai Allah ya mika tari ma na fara kasida ma da kasidar Shehu Ibrahim, kaga na samu ƙalubale akan wannan.
Wannan gaskiya. Ƙwarai da gaske.
To duk da haka dai ban ja da baya ba, na ce ai to kuma ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi, to har ta kai ta kawo tun ba a jin kasida in na yi ni nake zuwa nake ji da suwa da shauransu, har ya zama da kuma muka dan fara yi, jama'a suka fara ji, aka fara ne zuwa har Allah ya kawo mu wannan lokaci.
Shehu Ibrahim. Na'am.
To ka ji takaitacce, amma na game da kamin tambaya ba maka amsa a ciki ba, babu wanda ya taɓa rubuta mun kasida.
To alhamdulillah.
Kai na fara creative din kasida ne da ƙwaƙwalwa na da basiran da Allah ya ba, kuma har yau har kwanan gobe ba a samu wanda ya rubuta mun kasida ko ya samu harafi ɗaya dangane da kasida ba.
Na'am. Na'am. Alhamdulillah.
Eh, kuma ni a rana kamar idan ina bin kasida, in na zanna yanzu hakan nan, idan kasida ne nakan yi ta full ba tare, wani sa'in ma nakan yi kasida lokaci ɗaya idan na zanna.
Na'am.
Sannan kuma a studio idan na zo mai sa'in ina sha'awar yin kasida ne ban Maulana Rasulullahi, nakan yi ta a take ba tare da an rubuta ta ko kuma a wani irin wannan cikin ikon Allah kenan.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Dan ce kaɗan daga cikin al'amarin da ke.
Alhamdulillahi, wannan bayani da ka ainihin gabatar mana mun gamsu da wannan bayani. Sai kuma tambaya ta gaba wacce za ta biyo bayan wannan amsa da ka ba mu. Muna ganin jifa-jifa kakan sake wasu album album na yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga lokaci zuwa lokaci. Shin iya wannan album din kake iya sakewa, ko kuma kana iya yin wasu kasidu ɗaya bayan ɗaya kamar yadda dai wasu sha'irai sukan ɗan yi jifa-jifa hakan nan, ko kuma iya album din ne kawai ake tsayawa a yi sannan a sake shi a dunkule?
Alhamdulillah, wannan tambaya ma na ji daɗin ta. Eh to gaskiya ba wai iya album ɗin ba ne. Ina sake kasidu a duk lokacin da suka kama, duk lokacin da ya kankama, duk lokacin da ina son yabon Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ke zuwa na kan yi kasidu. Dan a shekara ma yawanci zan iya cewa ban san kasidun da nake yi ba, nakan yi su da yawa hakan nan. Sannan kuma duk shekara wannan alƙawari ne na yi wa kaina kuma na yi wa manzon Allah cewa sai na cire album na yabon sa a wannan shekara wanda ban yi irin su a baya ba a duk shekara.
Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am.
Ba na mantawa 2020 a 2019 na saki album biyu a watan Maulidi zan ce, banda kuma wanda ake yi. Sai 2020 shi ma na saki album biyu, kuma ga shi muna 2021 shi ma na saki album biyu.
Na'am.
Sannan yanzu kuma akwai album da na ƙara sakewa wanda kwanan nan muka yi wannan nashi a Maulidin Muslim Council, shi kuma na 2022 ne, amma mun sake tallansa ba mu ƙarasa shi ba.
Na'am. To alhamdulillah. Na'am. To alhamdulillah.
Wannan shi ne.
Yan uwa, kun ji bayani daga bakin Sayyidi Dogo Zakiru da kuma irin yadda yake ba da himma akan yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake ba da gudunmawa wa dukkan wani masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine bayanin da muka yi shi a taƙaice kenan. So a Sayyidi Dogo Zakiru, akwai kamar a majalisin da kuma ce a wata kasida da na karo da ita, wanda ni na yi karo da wannan kasida tun kafin ma a ce na samu daman ganawa da kai.
Na'am. Na'am lallai.
Sai abin ya bani mamaki, nakan jin ana faɗan wata kalma wacce ni na gagara gane wannan kalma.
Na'am lallai.
So wannan kasida, in ba za ka manta ba, akwai wata kasida da kake yawan yi ko da a majalisi ma nakan ji kana ɗan taɓo gefen da hakan nan, ana zan waƙe Yar annabi ne ko kuma ya da dai sauran ban gane ainihin ka da fatan ka gane wannan kasida da nake bayani akan ta.
Na'am. Na'am, lalle lalle na
To da Allah ina so ka fitar wa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama fili, ka fito musu fili, ka ware musu wannan abubuwan da kake nufi dangane da wannan kalma da kake a cikin wannan kasida haka.
Na'am, alhamdulillah.
Masha Allah.
Eh to, na ji daɗin wannan tambaya ma da kai min, saboda kamar gaskiya nan ce ni dai iyayena Hausawa ne, ba sa jin wani yare sai Hausa.
Na'am, na'am.
Kuma haka har kakannuna ma Hausawa ne, ba sa jin wani yare sai Hausa ma. Wasu suna min kallon Bahaushe ne, wasu kuma suna min kallon dai gani na ruwa biyu ne.
Shi
To gaskiya a ƙasiduna ba ma a wannan wanda kake tambaya na akai ba, akwai ƙasidun da ana kira na a waya ana min tambaya akai, amma kuma ba wai kalmar Larabci ba ne take ɗaura kai din a ciki.
na'am. Na'am.
Eh, da yake Larabci kusan za a ce duk wani mai ilimi inda ya yi karatu to lalle yana jin, ya karanta fiqh kuma yana jin wani Larabci. To za a ce wancan Hausa ne wanda cewa kuma kamar na yadda muke Hausawan sun ɗan yi ƙarancin wa'inda za su fassara wannan.
Na'am. Insha Allah, ƙwarai da gaske.
To shi yasa kawai da muke mun tashi a cikin Hausawan kuma rayuwar ta kasance a Hausawan, kuma Hausan shi ne yaran, shi yasa za ka ji wasu dan mata ma da dama, maza da dama, wasu in na yi kasida sai na warware musu menene na faɗa.
Na'am.
To ni kuma sai a tunanin sai na gani kamar abu mai sauƙi ne wanda cewa kowa zai gane ni, amma kuma sai in gaji abun yana ɗaura kai kamar yadda ka yi tambaya. Wannan kasida wasu sun ce ina cewa ya zan waƙe yar Allah ne ko kuma zan waƙe yar manzon Allah ne. A'a, ba haka ba ne duka.
Na'am.
Amshin kasidar shine ya waƙi ar Allah, labbaika ya Rasulallahi sadauki.
Na'am. Na'am. Wato ma'ana shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama waƙiya ce ta Ubangiji kenan.
Eh, waƙiya ce ta Ubangiji.
Na'am.
Eh, waƙiya farilla, waƙiya ce ta Ubangiji. Wato shine duk wata taska ko wata madafa ko wata madogara ko wata mashiga ko wata matsaya ko wata majingina ko wata hanya zuwa rabbi samawati wal ardi, to manzon Allah shi yasa a cikin wannan ko kace masa madafar Allah ko madogarar Allah ko kuma alƙiblar Allah ko kuma irin su masoyin Allah ko kuma irin su hujjatul lahi, hujjoji na Allah, su mashiga, mafaka, majingina, madogara duka na Allah, wannan shi ne.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad.
Saboda shi ne wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, shi ne kuma shi ne ƙofar saduwa da Allah. Saboda babu wani wanda ya isa ya san waye ma ya san Allah, ba wanda ya isa ya san Allah, ba wanda ya je ga Allah sai manzon Allah.
Na'am.
To saboda haka babu wani mai zuwa ya sadu da Allah ba tare da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine amshin wannan kasida ya fito ya waƙi ar Allah labbaika ya rasulullahi sadauki.
Na'am. To alhamdulillah kada na na'am to na'am.
Kuma ƙarin haske, na'am, makasudin yin wannan kasidan na yi ta ne akan ƙarfin Annabi Muhammad wanda yake ladabtar da masu taurin kai da ƙarfinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan in ka kula cikin kasidar ina cewa barde a ranar Badar, barde a ranar Badar, aka na gunki da mai gunki, a bihi ka a san Allah a sake kiyama a yi raki, gaba dai an Ramla mai taguwa kuma mai doki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ɗan uwa, kun ji bayani daga bakin sai Dogo Zakiru. A insha Allah rabi za mu ɗan je hutu yanzu, sai ku shakata da wannan kamar haka kafin mu dawo mu ci gaba da ainihin jawabi da wannan bako namu. Mu da dawowa cikin wannan shiri kamar yadda aka shakata da Ainihin wato kasidu na Asiri Malam Dogo Zakiru. A aka muka Allah, mun sake dawowa gare ka domin mu sake tambaya kusan ta zama mana na ƙarshe ko kuma dai ta biyu ta ƙarshe.
Na'am.
A tambayar da za mu ƙara yi a nan, a daga lokacin da ka fara ainihin wato shiga cikin lamarin kasida ta yabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani ƙalubale ka fuskanta?
Sallallahu alaihi wasallam.
A sannan kuma tambaya ta biyu har yanzu, saboda muna so ya zama takaitacce a gurguje, kuma wani nasara aka cimma a cikin wannan tafiya ta yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi yan uwa masoya Allah, masoya Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي الى صراطك الله المستقيم وعلى اله حق المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Abin da yasa na gode da wannan salati saboda ni godiya ga Allah dalilin wannan tambayoyin da kai min, wanda cewa dole ne duk wani wanda ka ji aka ce maka in ka ji wani baban zaba, in ba a sha dare ba a sha rana, to dole ne sai ne ya fuskanci irin wa'annan abubuwa.
Na'am.
Gaskiya ba mai yaban da ba na annabi ba ma dole ya fuskanci ƙalubale na fitar hankali, balle kuma a ce mai yaban Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Gaskiya mun fuskanci ƙalubale ƙalubale sosai. To amma ni yanzu ba na ganin kalubalen da na fuskanta a gabana, saboda ko ma wani abu ne, wani ne min wani abu daga baya ko daga fari ko daga baya, mun ya fi mun, saboda yanzu kawai inda alƙiblar mu shine Maulana Rasulullahi.
Na'am, alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam.
To shi yasa yanzu ban damuwa da ƙalubale. Na fuskanci ƙalubale iri daban-daban wajen wanda ba za su iya ba ma kawai, sai dai mu da muka sani kuma da wanda suke tafiya da mu suke tafiya da mu su ne suka riga da suka san wannan.
Na'am. Na'am.
Sai dai kawai abin da nake so ka ƙara min tambaya akai ya ƙara min farin ciki, nasarorin da na samu, saboda ni ƙalubalen ni yanzu ba na ta gaishe ba, tunda in ka samu sayyidina Rasulullahi to wani wahala kuma ya rage?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai babu wata wahala. An fuskanci ƙalubalen da ba su da iyaka, amma ni duka ba na ganin su.
Insha Allah. Na'am.
Yanzu janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne kawai.
Na'am.
Na'am.
Sannan tambayar da na ya tambaya guda biyu, magana ce ta wani irin kuma nasara aka cimma.
Na'am. Eh to alhamdulillah, abin da nake farin cikin da maka tambaye ni shikenan, ni kalubalen ban damu da shi.
Na'am.
Ko da a ce rayuwa ta ne ta riga ta kare a kan wancan ƙalubalen, saboda ni Maulana Rasulullah kawai nake buga gaba na ba wani na. Eh to babban nasarorin da na samu, na samu nasarori a rayuwa wanda cewa na samu nasarori ne makasudin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko makasudin hidima ga janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda babu abin da na nema na rasa in dai a wannan lokacin ne.
Na'am.
Komai na nema ina samun shi saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma babban nasarar da na samu shine na samu award.
Na'am.
Na samu award 2019.
Na'am.
Na samu award a cikin garin Jalingo, wanda cewa ni lokacin da aka ji za a ba da award ni kai na ban san cewa za a ba da award din ba, sai da muka je muka zanna a filin ba da award din, aka kira kowa, ni ina zaune ni ba a kira na ba.
Na'am.
To sai zuciya ta fara so samu cewa to fa ya za a yi kai da kake inkarin annabi yau kuma gashi nan fa masoya, ka san kowa janibin ba sauƙi yawwa.
Allah. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To sai zama ya ga aka ce min ina zaune, sai aka ce min, sai aka kira sunana, ana kira sunana kuma dama kafin nan wani abokina ya faɗa min, sai da Abubakar Tambari, wanda cewa shi ma jagora ne a cikin tafiyar mu na janibin Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ke cikin garin Jalingo ya san waye Tambari.
Na'am.
To shi ne ya ce ya yi mafarki ai an bani award na fita ranar zagaye da aka yi na wannan shekara na 2019.
Na'am.
Na ce masa kai, ya ce, na ce to Allah ya tabbatar. Sai kuma gashi mun kama hanya za mu je filin da za a ba da wannan award din da shi. Eh, ce amma na mun bawa Allah ya saka musu da alkhairi dan mun bawa baki ɗaya da su ya shi to lokacin su ne aka zo aka danna, aka ba da na ɗaya, aka ba da na biyu, aka ba da na biyu, aka ba da na uku, aka ba da na huɗu. To sai aka kira ni kuma aka ba da na ɗaya.
Na'am.
To ranar nan tsabar farin ciki kamar zan fire sa.
Allah. Na'am. Na'am.
Na samu award a makaranta tun ina ƙarami, amma na award ɗin nan ba wai sun dame ni ba ne, babu award din da ne farin ciki da shi da ya kai award din da na samu a janibin Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda cewa kuma ba ko alfahari ko wani abu ba, makamantan irinsu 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 mun sassamu dangane da wasu majalisai, wasu kuma kasidu, wasu duka da su da junansu ga sunan.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan su ne babban nasarori da muka samu, alhamdulillah. Ba abin da muka da muka rasa, kuma muna da gefen gidan manzon Allah ta ko ina muna yi.
Na'am.
Muna da kayan sauti kala daban-daban na yaban fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, kuma muna da masana'antu daban-daban wanda muke gudanar da dukkanin wani al'amari na yabon Maulana Rasulullahi.
Sallallahu sallallahu.
Kuma yanzu ma in Allah ya yarda wannan shekara ta 2022 ɗin nan, 2021 ko ƙarshe za mu shiga 2022, ba mu cire tsammanin hakan ba.
Insha Allah rabbi.
Eh, da alfarin manzon Allah muna so manzon Allah ya mana haka.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, masha Allah.
To, Za mu rufe da wannan tambaya insha Allah rabbi, sai dai za mu so sai Dogo Zakiru a mana afuwa dangane da wannan tambaya da za mu yi. A ita wannan tambaya da za mu yi, kasancewar ka cikin kasida ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kwato kan ɗinka na gaba ɗaya ka miƙa wuya. So zan so, ko kuma ce masu sauraro za su so su ji, shin wai kana da wata sana'a da kake yi ne wanda kake samun wasu harkokinka suke shiga, sannan suke ƙara ma ƙarfin gwiwa wajen wannan yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ne kawai ɗungurungun wannan tafiya ta yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce ake ba wata sana'a da aka dogara da ita? Dan haka ita ce tambaya da nake nema afuwa, ko jama'a muna son su ji daga bakin ka insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wato mu da ma babban burin shi na ila ila kullum koyi da Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, koyi da kuma alan gida sai Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. To babban ne abin da ya faru, mu Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya sanar da mu cewa cikin littafin sai da mu cewa ya ce daga bakin ka je ka zanna a masallaci ka kwana ka wuni kana ambatan Allah, ya ce ya gara ka je ka wajen sana'anka, ka je ka ka dawo ka samu abin da zaka ci, ka dan samu lokacin salloli ƙwaya biyar nan, ya fi wanda ya je ya zanna ya ta bautar Allah ɗin nan a cikin wannan masallacin. To ga wani ba za mu zanna ba, tunda Shehu Ibrahim, Shehu Ahmad Tijjani ne ya ga, to dole ne kasance muna da sana'a, muna da sana'o'i da yawa, kuma wanda cewa abokanai na ma duka duk wanda ka samu shi yana da yaban Annabi Muhammad yana da sana'o'i sosai. Muna da sana'o'i, alhamdulillah, muna da asiri wanda cewa muna samun dukkanin bukatu abin da muka yi nema a cikin su alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma da shi muke gudanar da dukkanin wasu al'amuran ba tare da mun buƙaci naira ɗaya a gurin kowa.
Alhamdulillah. A masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine mun kawo ƙarshen hirar mu da Asayidi Malam Dogo Zakiru. Insha Allah rabbi sai ku tara da mu a cikin wani darasi na gaba. So za ku haƙuri ba duk wanda ke buƙatar ci gaba da kallon kasidu ne ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na bidiyo na Asayidi Dogo Zakiru, a akwai channel din shi a YouTube channel wanda aka yi masa suna da Dogo Zakiru, ko kuma ku bibiyi wannan channel din mai suna Ci Kulma 2 TV, sai ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda da zaran an ɗora wani sabon darasi ko makamancin wannan za ku iya samun shi kai tsaye ba tare da kun sha wahala wajen neman wannan darasi ko kuma abin da ya kamata haka ba. Masha Allah.
حرف العلي. عليه الصلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا.